Rabon tallafin azumi da sallah ga marayu da 'ya'yan masu ɗan ƙaramin ƙarfi 6,000 da ke faɗin masarautu 19 na jihar Zamfara na da manufar samar da sauƙi gare su domin gudanar da azumi da bukukuwan sallah cikin sa'ida. Tallafin, wanda gwamnatin jiha ta samar ta hukumar zakka da waƙafi, sun haɗa da buhun shinkafa mai nauyin kilo 10 da yadi da atamfa, haɗi da naira 20,000 ga kowane daga cikin waɗanda suka amfana.
A matsayinmu na marayu, muna gode ma Gwamna Lawal Dare.
Wannan gwamnatin gaskiya kam ba a cewa komai, sai dai a ce Allah ya biya, Allah ka ɗaure a haka.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta gabatar da tallafin ga waɗanda suka amfana a Zamfara ta Tsakiya, ta ce gwamnati mai ci yanzu za ta ci gaba da taimakawa mabukata.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bayarwa a cikin sadaka baya rage wa mutum dukiya, sai dai ƙara albarka da kuma samun lada mai yawa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Shugaban hukumar zakka da waƙafi da sakataren zartaswa na hukumar sun roƙi Gwamna Dauda Lawal da ya tsawaita waɗanda za su amfana zuwa 20,000, kasancewar sun gaji 40,000.
Wasu wurare fa ɗaukar buƙata, ɗaukar sadaka za ka yi, kana bi ina mai buƙata ka bashi, baka samu ba.
Wannan aiki, kamar yadda Malam ya ce, muna yin shi ne tsakaninmu da Allah.
Da yake tofa albarkacin bakinsa, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, wanda mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya wakilta, ya yaba ma gwamnatin jiha bisa tallafin, tare da yin kira ga masu hannu da shuni da su taimaka ma mabukata. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.